Sannan ga yaudara, ta haɗa siffofi biyu na munafinci, alkazibu wal khiyana, ƙarya da ha'inci. Lallai idan Allah ya waiwaye ta ya kishin mazaje, to za ta gane ba ta da wayo. Sai Allah ya bata ta yawo cikin gari ƙwarai daga ta rasa inda za ta saka kanta, ba manemi, bayan da Allah bai iya kullo mata. Ta yi istighfari, ta tuba ma Allah, ta samu mutum ɗaya sahihi mai addini, ta ba shi kanta, ma'ana ta lamunce mai aurenta, ai aure a wuce wani ƙwarai da gaske. Amma ba a yi ma wannan alkawari kuma a yi ma wannan alkawari, ba a haka, ba a miji biyu, miji ɗaya ne a addini. Allah ya mana muwafaka, Allah ya sa mu dace. A mu karanta Fatiha ɗaya, kul wallahu uku, da iyayenmu da kawunan mu da amwatul muslimin. Allah ya ji kansu, mu kuma Allah ya sa mu cika da imani. Wallahu ahad, Allahu samad. Falaki da nasi, dukkan fitintunu da sharora, Allah ka kare mu da kariyarka. Allah, duk inda muke, gida da waje, ka ba mu aminci, arzikin annabi da alqur'ani. Fatiha da idza ja'a. Allah ka ƙara mana fatahi da buɗi na alkhairi cikin dukkan aba hanyoyinmu na nema, ka ƙara albarka. Sabbi bihamdi rabbika astaghfir innahu kana tawwaba. A jiya an yi jawabi, PRO ya yi jawabi kan injin mu da ya ƙone shekaran jiya. Wuta ce ta koma mishi, waya ce biyu ta haɗu, sai wutar ta koma wajen kafasto da fayi. Ana tunanin gyaran 12,000, sai gashi da koma 15,000. To jiya alhamdulillah, shugaban wannan kwamiti mai albarka, Allah saka masa da alkhairi da albarka, sai daga baya ake faɗa min cewa shi ya ɗau gaba na gaba ki ɗaya. To abin da aka samu, tunda yan uwa su ma sun ta taimaka, sai aka cika, aka ba da wannan 3,000, amma ana da ɗan canjin da kila za a iya sayan mai kwana biyu. Allah ya saka mishi da alkhairi, Allah ya ƙara arzikinsa da dukkan waɗanda suka tallafa. Eh, dama shi haka addini yake tun fil azal, sai da yan kwabba yake tafiya. Ka bi tarihi, in dai ba masu ɗan tallafawa, to za a ta samun mashakilu da yawa ƙwarai da gaske. Dama dan haka Allah bai bar mutane bai ɗaya ba, duk marasa shi gaba ɗaya bai yin haka. Ya bar wasu masu dama dama don me? Ya dinga amfani da su cikin addinin shi ƙwarai da gaske, bisa wani ilimi nashi na daban da yake ganin alkhairi ne gare su. To Allah ya dafa mana, Allah ya ƙara sutura, Allah ya sa a wuce haka, Allah ya zauna mana da injin lafiya, Allah ya kawo mana Ramadan cikin aminci, cikin rai da lafiya. Allah ya sanya mu cikin masu azurta da wannan wata. Allah ka karɓi ibadunmu, azuminmu, zakkanmu, hajjinmu, a nawafil, tahajjud, tarawihi, sadakoki, sada zumunci da duk nau'in azkar da za mu da saukoki. Allah ka sa mana yarda da amincewa a ciki. Allah ka sanya su zama tafarkin shiga aljanna. Allah ka sanya mu cikin intattun bayi masu samun kyaututtukan da kake rarrabawa a wannan wata mai albarka Ramadan, arzikin sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maulana Amirul Wa'izin hafizahullah ta'ala. Mu karanta Fatiha kafa uku, tabbat da kafa uku. Allah, duk masu kulle-kulle kan dai lamarin nan ya kai inda ake so, Allah ka kukkulle dabarunsu da kwakwaransu. Allah ka zartar da al'amarinka, ka faranta wa mu'mini, arzikin sayyidina Rasulullah. Fatiha uku, tabbata da uku. Kana abudu ya kana sai. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tabbat yada abi lahabin wa tabba, ma aghna anhu maluhu. Tabbat yada abi lahabin wa tabba, ma aghna anhu maluhu. ما أغنى عنه ماله وما كسب، سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. سر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله. آمين. Masha Allah.
Wayan nan ta kan ji, wallahi malam, zan gaya muku, in dai ba a bar wannan abu.
Shine magana.
Wallahi gobe na sai zai kashe.
Ara wani.
Allah saka, Allah saka alkhairi.
Wani sanun ku, wani Alhaji Abubakar, sanun ku. An gode, an gode, Allah saka alkhairi. Malam Fiyaro, jazakumur rahman, jazakumur rahman.